Entertainment ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne da kan zaƙulo mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, masarauta da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yau shirin Turakar Hindu, wai yayo muku babban kamu. Mama Afirka, ba ma Afirka ba, kusan duk duniya 'yan arewa suna alfahari da wannan baiwar Allah, domin Allah ya mata baiwa kala-kala, ta jibanci al'amuran mutane. Ku biyo mu sannu a hankali domin mu ga wace ce baƙuwar tamu ta yau.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Baƙuwarmu ta yau ba kowa ba ce illa Dr. Mrs. Wannan sunan fa akwai daɗin faɗa. Hajiya Maryam Sani Abacha.
Wari na turakar nan a Turakar Hindu ga shirin ban mamaki.
Salamu alaikum wa rahmatullah ma, barka da kasancewa da mu a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu.
Amin alaikum salam.
Ma mu da masu kallo da sauraron mu za mu so mu dan san dan takaitaccen tarihin rayuwarki da yadda aka taso, da yadda aka yi makaranta, yadda aka dinga gwagwarmaya da abubuwan da suka faru lokacin ƙuruciya, lokacin tasowa, waɗanda ba a manta da su ba har gobe.
Alhamdulillah. Sunana dai an riga an faɗa, ba sai na faɗa ba. Salamu alaikum rahmatullahi barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina gaisuwa ga duka masu kallo da sauraro da su waɗanda suka zo nan duka. Barkanmu da warhaka. Ni an haife ni a Kaduna, kuma na fara primary school guri dai daban-daban. Na fara a Maiduguri, a Yarwa Primary School, class 1. To da yake babana ma'aikaci ne, ana ta musu canji. Wannan ɗin ma gaskiya hutu aka je, sai aka sa ni makaranta. To na ɗan yi dai ɗan karatu dai lokacin da Barbarci suke koyarwa. To da Allah ya sa ina ɗan ji Barbarcin ma. To sai kuma muka zo Zaria. Babana ya karantarwa a nan School of Pharmacy a Zaria. To a nan aka sa ni a Tudun Wada Primary School a Zaria na yi karatu. To daga nan kuma sai suka miƙa ni makarantar 'yan mata ta Kano. To sai na zo, amma ban je ba a take a take. Makarantar 'yan mata ta Kano, babana ya ce gaskiya shi bai saba da Kano ba, bai san Kano ba. So ba zai iya bari na in zo in je makaranta ba, ina ƙarama lokacin. To sai kuma ya ce in koma dai daga class 2 aka yi min promotion primary school zuwa class 4 or 5. To sai kuma suka ce ba za su ɗauke, sai dai a canza min suna, don suna na sun riga sun yi forwarding. To ana cikin haka babana da zai kai ni Wusasa. To yan uwan babana suka ce su ba su yarda da Wusasa ba. Kuma ya zo ya ce zai kai ni Our Ladies can Kaduna, har mun je har mun interview, har an ɗauke ni. To sai ko dai muka zo ƙarshen ta dai I still went to mission school. Muka zo, wani abokin babana ya zo daga Sabon Gari, ko na manta irinsa dama dai ɗan kudu ne. Sai ya ce, "A to ai ka kawo ta makaranta ta." To kin ga na je Maiduguri da Barbarci ake teaching. Na zo Tudun Wada da Hausa ake teaching. To da na zo nan kuma makaranta a Sabon Gari a Zaria, su kuma da Turanci suke teaching.
Ƙalubale kenan.
Shi kenan wannan yarinya. To shi kenan sai na ce to a mai da ni class 2. To dama na yi class 2, I was supposed to go to in je class 3. To sai dai na sake repeating class 2. To ne ta ƙoƙarin koyar da ake rubutu da Turancin. Zan iya dai rubutu da karatu, amma dai wancan shi ma kuma dai daban ne. Kuma kin san spelling ɗin Turanci shi ma wataran yana da ɗan da rikitarwa haka nan. To da haka dai na je koya. Sai in je gurin wani maƙwabcinmu, in je gurin babana kullum da littafi, da Allah a koya min, a koya min, har na koya na yi class 3.
To da muka yi class 3 na gama, sai ma aka kawo babana canji zuwa Kano. To da muka zo Kano, to kuma ba amfani a neman wani makaranta, sai aka je aka duba ko za su ɗauke ni nan. Lokaci ana ce da ita makarantar filin jirgin sama, GGS, Government Girls School. To sai suka ce a maza maza in taho. To kuma da na taho sai aka sa ni a aji biyar, ashe sun canza tsari. Na ce ni kuma aji biyar, ashe dai za a kore ni a wannan makaranta. Ya zan yi daga aji biyu, uku kuma in zuwa aji biyar?
Gaskiya.
To.
Bambancin aji biyu a tsakani.
Bambancin aji biyu a tsakani. To dai na je na shiga, to lokacin aji biyar ɗin suna da Y da X. Ko yawancin gaskiya malaman Turawa ne. To mu sababbin zuwa sai aka samu a Y. Su wanda suka riga mu suka yi class 3, 4. Su kuma da suka zo daman suna gaba da ni, sai kuma aka mai da su 3, 4. Da na zo kuma sai na same su, sai kuma we still ended up class 5 tare. To amma ni ina Y. To a Y kuma sai muka ga, ah, ai abin ma is not that bad. Abin da aka koya ma a class 3 kuma shi aka zo ana yi a class 5. So ya nuna kan cewa su mission suna koyarwa sosai kenan gaskiya. Ya kamata a daɗa himma a koyar da yara. To sai kuma na zo kuma na yi ƙoƙari sosai a class 5. Sai aka ce to da ni da wata kuma a zo a kai mun class 5X ɗin. To sai na je na tadda su kuma wayannan 'yan matan da suka riga mu suna class 5X. To muka na dai zauna da su. To da na zauna Ba su, eh, to wa'yansu sun girme su dai kamar ni din muke, duk dai tare muke.
Girme ki gashi kuma.
To da na zo ina karatu kuma gaskiya sai na daƙiƙance. Eh, to ai saboda su ashe tun da suka zo ana koya musu karatu. To kuma su sai aka ci gaba da karatun. To kin ga shi wancan karatu da suka yi mu ba mu yi ba. To sai kuma aka kawo exam, kin gani ba mu sani ba. To duk da yadda muka faffaɗi da ni da yar uwata da aka kawo din, especially a Hausa. To da na kawo report
Ba a iya ta ba da ma Hausar lokacin.
A na iya ta dai a baki.
Na canjin guri.
Eh, an samu, eh. To shikenan sai na kawo report gida, baba na ya ta fushi, ke din ne kika faffaɗi, ke baki karatu. To bai da zan yi ne mishi, amma dai me yasa zaki faɗi Hausa? Hausa dai of all subjects. To Hausa su sun karanta Magana Jari long time kafin in zo. To kuma aka yi bayani, ni ban ma taɓa karantawa ba, ni ban san ma littafi Magana Jari. A gurin na zo na tadda so, saboda haka ka gani dole in faffaɗi. To the next year kuma sai aka ɗauke mu daga nan filin jirgin sama aka kawo mu Shekara ta yanzu. Lokacin ba a ce mata Shekara, ana ce mata PGS, da PSS ce, Provincial Secondary School na maza. To da aka yi musu rumfa sai aka kai su gurin, mu kuma sai aka kamu. To filin jirgin sama su kuma aka yi sabon WTC, sai kuma aka ɗauki filin jirgin saman makarantar sai aka ba soja. To har yanzu tana Army Barrack. To dai sai muka zo muka yi Shekara, daga Shekara kuma muka zo muka yi Dala.
GGC Dala.
GGC Dala, don lokacin ba a ce mata college.
Okay. Masha Allah. Shin ina har yanzu akwai irin waɗanda aka yi karatu tare da su?
Sosai ma.
Ana nan ana
Muna nan, na firamare ma muna nan.
To ya kike ganin ilimin da da na yanzu, akwai ci gaba akan lokacin da kuka yi karatu da wannan zamani da muke ciki?
Kai kai, gaskiya Babu, babu, gaskiya ba ci gaba.
Ba ci.
Ba daidai in dai ba mission school ka je ba ko kuma dai ne special private school, gaskiya ba ci gaba.
To ya kike ganin ilimin mata a arewacin Najeriya?
To ai kin ga duk abin da na tattaka a Najeriya duk dai daga secondary school din ne aka yi mana aure. Da haka ne na ta su ƙoƙari su mene da ne ta yi. To su kuma yanzu shekaran jiya ne muke hira da wayansu a nan, wai sun yi secondary ba za su iya karanta kuma ba su san komi ba. Kuma yawanci haka abun yake.
Wai sai ki ga ma yanzu graduate ya fito, wai ba zai iya sentence ɗaya ma na Turanci ba, wai kuma shi graduate ne yana da
Haka ne, akwai wanda muka yi Dala da su sai ta je university. To daga baya sai na ɗauke ta lokacin ina first lady, sai na saka ta a Commission for Women. Wallahi ba ta iya sentence, sai mun yi mata komi, sai mun tsaya mun yi, ko kunya take ji ko birkicewa take in ta ga jama'a haka dai.
Eh, wasu kaman ba su da wannan confidence din na
Eh, to whichever.
Watakila So ina maganan National Hospital da kika gina, shin wani sirri ne a cikin wannan nasarar da kika samu?
To whichever, eh.
Kusan yara yanzu da suke tasowa, muna son su san cewa ke ce kika kafa tushen wannan asibiti da yake garin Abuja. To muna son su san cewa ga irin ƙoƙarin da kuka yi, ga irin gwagwarmayar da kuka yi a lokacin ku, da irin nasarorin da kuka samu, da kuma yadda kuka canza Najeriya ta zama.
Asibiti.
Me sirrikan ne a lokacin ku? An samu nasarori da dama a mulkin ku. Me sirrikan, inna?
To bari buɗe office, sai a zo a dinga
Ana consultation.
Ana consultation, ina karɓan fee.
Gaskiya ne, ya kamata.
Actually asibiti, ai babana na ce miki ya yi karantarwa a School of Pharmacy a Zaria. To shi ya yi karatu har ya zo ya je School of Medicine a Yaba. To ya fara karanta pharmacy, sai kuma ya zo ya karanta medicine. To amma sai ya ce min shi bai karasa medicine din yadda ya kamata ba zuwa ƙarshe. Kawai dai sai ga gaskiya baya so. Kuma na ce mishi, "Me yasa ka bar medicine din?" Sai ya ce gasa ai yanzu din mai zai doctor, amma kuma shi fiɗan nan da ake wa mutane, kuma lokacin kin san suna Lagos, sai ake ɗauko waɗanda ba su da galihu ana ta feɗe su. To wata ran da ya zauna ya ga to waɗannan mutanen ba a san sirrin da ke jikinsu ba, sun zo sun mutu a banza a titi. Eh.
Feɗewa yaya?
A fiɗa asibiti mana.
Eh, okay, operation.
Operation, eh, operation, eh, yauwa. Baki gane Hausan ba?
Da
Eh, ai wani man muke Hausance. Eh, to in suna operation din, to after some time sai ga gaskiya baya son operation din. Sai ya ce to wani mutanen a titi ake tsinto su, kuma a ajiye su for months, ana kacancana jikinsu gaba ɗaya. So saboda haka bai dai feeling comfortable ba. Kin san shi ma dan ruga ne, dan ƙauye ne daga Maiduguri.
Irin
su kuma 'ya'yan malamai ne. Eh, to 'ya'yan malamai ne ko dai sai ga gaskiya anya akwai adalci a cikin wannan al'amarin ko dai yaya. To amma kuma kin ga baka yi fiɗan nan ba, baka yi operation din ba, to ba za ka iya koyan yawwa. To amma ko sai ya zama very good doctor, pharmacist haka. A asibitin ma aka ba da ko overdose ko ba daidai ba, ya kamar da doctor ya ce a wannan ba haka ba ne ba. In those days to eh, in those days sun dai aikin sosai saboda Allah.
Masu amana Gaskiya. A bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, inna, ki dan sha ruwa, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai dora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida. Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da Mama Afirka. Mama Afirka, uwar da muke takama da ita a arewacin Najeriya, wacce ta jibanci al'amuran, wadda a yau ko me aka ce mana a arewa, aka ce mana kule, za mu ce cas, uwanmu maganin kukanmu. Ba kowa ba ce illa Mrs. Doctor Mrs. Hajiya Maryam Sani Abacha. Yawa, ranke daɗe ma, muna magana akan asibiti, yadda aka samu National Hospital.
To kin san da yake babana shi a asibiti yake aiki, to kullum ina asibiti ne ma ina ganin marasa lafiya. Ko dai tun ina yarinya karama ina ta lura kan cewa wasu ko sukan zo gida ba sa so su je asibiti, suna ɓoye cuta, ko sun je ba su ga ta, sai su zo gurin shi a gida. To yi musu magani, gaskiya suna warkewa. So it's a pity ni ban yi ba, da yake na zama mace daidai yau abinmu na arewa.
Gashi kin yi masa abin da
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. So I thought dai in yi anything in memory of the profession of my father, ayyukan babana. To kuma bacin haka, akwai lokacin da mai gida ya yi maganan rediyo daga farko da za a ɗauki mulki daga hannun Shagari aka ba Buhari. To na tuna ya ce, "Our hospitals are in shambles." To gaskiya sai na yi zuciya, ya ce to bari in yi asibiti yadda mutane ba za su fita waje neman magani ba, su dinga zuwa nan daidai gwargwado dai.
Su samu magani. To ina son asibitin ta zama kamar referral asibiti wanda in wani abu ya gagara wani abu ko ma wani gefen Najeriya ne, sai a turo musu, kuma ya zamana ana koyarwa kuma kamar teaching hospital haka. Eh, haka ne. Eh, to shi yasa muka yi asibiti. Ai mun yi asibiti da yawa, duk kowane state an yi asibiti ɗaya. Ba dai babba irin wannan ba, of course.
Alhamdulillah, ai an samu
Kowane state an yi asibiti ɗaya. Wasu states kuma mun yi makarantu kamar Kurna Kano da su sauransu. Amma wani kuma garin mun yi asibiti fiye da ɗaya. Kamar na yi asibiti na daga na filin Kuro da ɗin nan.
Shin ina me sirrin wannan nasarori da kuka samu a lokacin mulki? An samu zaman lafiya, an samu ci gaba, ƙasa ta samu ci gaba. Shin me wannan sirrin nasarorin a lokacin ku?
Za ka yi, ka yi shi da zuciya ɗaya, kuma ka yi shi da niyan Allah ya sa ka taimaki mutane, kuma Allah sa a samu nasara. Kuma muna addu'a ga Allah, muna roƙa, kuma Allah maji roƙo ne kuma yana bayarwa. To actually babana shi gaskiya shi ɗan ruga ne. Kin san su Arab ne da sha'aninsa irin na su Fulani. Aka kama su aka sa su makaranta har ya zo ya zama likita. To mama na ita gaskiya ita 'yar gidan sarki ce, tana da alaƙa da su. A can ta girma, a can ta yi komi da su sauransu. So ni na zo na samu kaina, ni ma na auri dai, ni ma yaro ƙarami, ba kowa ba lokacin, ba komai ba. Eh, ƙananan ƙaramin soja tun muna school da su sauransu. So ba ka tunanin za ka kai wasu matakai a rayuwa. Ba ka ma tunani. Na tuna the first time da aka yi min waya, lokacin akwai operator ne. To sai aka ce min, "Hold on for Major Abacha." Murna dinga ce, ayo mijina ya zama major. Just major aiki. Ban san za a yi general ba da sauran. To yawwa. Eh, haka.
Tarihi.
To har Allah ya kawo ka wani matsayi wanda akwai mutane a ƙarƙashinka, kamar guraren da muka jajja a soja. Akwai sojoji a ƙarƙashin shi ko akwai matansu a ƙarƙashina da su magajiyoyi ɗin nan na barrack.
Shine nake son tambaye ki, akwai ƙungiyar ku ta NAOWA.
Eh.
Nigerian Army Officers Association.
Wives Eh.
Shin ya aka yi kuka kafa ƙungiyar, kuma a lokacin da kika jagorance su, shin waɗanne irin nasarori aka samu a lokacin ki?
Eh to, NAOWA gaskiya ba ni na kafa ta ba. NAOWA ni gaskiya ba ni na kafa ta ba. Na ɗaya, NAOWA tana nan tun zamanin Turawa, tun baƙin mutum ba su fara ɗaukan mulkin ba. Tun sojoji su ne chief of staff, su ne mene, su ne masu hulan nan na da. Eh, yauwa, su ne kamar dai gwamnoni, amma ba gwamna ake ce musu ba.
Kaman a ce prime minister.
A'a, a'a, ba, su ba su yi wannan ɗin ba. Suna dai da wani suna da ake kiransu. Na manta, amma na tuna zan gaya miki. To, tun lokacin suke yi, su matan soja, su Turawan. To sai suke involving matan sojoji namu ɗin. To har daga baya mulki ya dawo hannun Ironsi, shine first chief of army staff na Najeriya, na ɗan Najeriya. Yauwa. To shine matar ita ta fara yi. To amma kuma kin san lokacin ita ma ta ci a mata aure tana yarinya, ita ma ba wani ilimi ne can can gare ta ba, to abin mutanen da. Eh, to ta dai ɗan dai abin da za ta yi dai, to.
A lokacin da kika zo jagoranci?
Ni da na zo nawa jagorancin, kafin nan kin san kayi matan su brigade commander, kayi su matan GOC. To ka zo kuma ka zo na national president NAOWA. To a national president NAOWA gaskiya na yi musu abubuwa da yawa, kuma ni haka dai Allah ya sa sai muka yi shekara 5. To a lokacin kuma ba wani wanda ya taɓa shekara 5 yana chief of army ko any position ɗin armed forces ma. To sai mai gida ya yi shekara 5. To sai na samu, Bature ya ce advantage, na samu daman yin shekara 5 a cikinsu. To na yi musu makarantu masu kyau. Na yi musu vocational school, first vocational school da army suka yi. To ni na yi musu a Lagos.
Vocational Training School, muna ce mata NVTC. To Na'uwa Vocational Training School, Lagos. To mun yi ta Ojo, tana na har yanzu ana yin ta. To ba mu gina gida ba gaskiya, soja ba kuɗi sosai, ba irin yadda suke gine-gine yanzu ba. To sai muka samu wani tsohon sergeant's mess, aka je aka shashshare, aka goge, muka yi abu
Aka samu dai a inganta rayuwa.
Eh, to sai muka buɗe gidan girki. To kuma gidan girki akwai wata baranda a ƙofar gidan girkin, sai muke sai da abinci a gurin, kamar ɗan ƙaramin restaurant.
Restaurant, ƙungiya ta samu kuɗin shiga ne.
Eh, mutane Shiga a dan ta samu kuɗin wani cefanen kuma.
Haka ne, gaskiya.
To ɗaya kuma sai muka samu kamar sakatare. Lokacin gaskiya ba a yayin kwamfuta, sai typewriter. To shi ma sai muka samu secretarial studies, su ma kuma ana sa musu attachment, ko mutane suna kawo rubutunsu ana musu, suna patronizing gurin. To sai ana biya, shi ma suna amfani da shi su siyi su takardunsu da su ink ɗinsu da su dai gyaran typewriter ɗinsu. To ɗayan kuma ɗakin ɗinki. To ɗinki kuma suka yi suna sayarwa, sai su siyo takardun da ake koyan ɗinki da su sauransu. Kamar su yanzu ta zama institute babba makarantar. To sai kuma ɗayan kuma yaƙi da jahilci. Eh, to yaƙi da jahilci ba mu samu mutane da yawa ba, sun ce ba sa so, suna sai da kayansu, ba su yi karatu ba, za su gaba haka nan. Har muka bar musu kyauta, suka ce a ba sa zuwa. To sai kuma wajen gyaran gashi.
Salon.
Eh, salon. To salon kuma za ka siyi wannan, za ka siyi wancan, za ka siyi wancan. To mutane suka zo aka gyara musu gashi, kin ga ana koya. To kuma kuɗin da aka karɓa shi za a je a sake siyan su shampoo, su mai da su yawa da su sauransu haka. To haka dai muka shirya wannan na nawa ɗin. To da muka shirya kuma sa state government tana goyon bayan mu da kuma federal government. To in suka gama kuma kan tura su industrial attachment su state government a nan Lagos. Yawanci suna aiki, wasu a samu su aiki, wasu kuma su suke ɗaukan su ma aiki haka nan. So dai makaranta ta ci gaba sosai. Daga baya ma wajen gyaran gashi aka fara kulle-kullen adire, aka fara yin tie and dye a gurin adire. To yau da gobe dai kuma a baya na masu an ci gaba, an ci gaba haka nan dai. To
Har yanzu gurin yana existing sosai.
Yana existing sosai. Na yi a Kano, na yi a Borno, na yi a Ibadan, na yi a Bauchi duka, na yi a Kaduna.
Na kusan za ki ga a lokacin da kike First Lady ta Nigeria, mutane da yawa sukan yi magana cewa kina ba wa 'ya'yanki tarbiyya duk da matsayin da kuka taka. Duk wanda ya shigo gidanku, yaran nan ba sa duba cewa ga inda Allah ya kai su, za su daraja shi, su ba shi girma, ko da bai kai rabu rabin su ba, su zo su gaisa da shi. Shin ya kika haɗa waɗannan ayyuka da tarbiyyantar da yara, ga kula da al'umma, ga kuma harkar mai gida, ga kuma riƙe ƙasa ma ga baki ɗaya?
To shi wannan, kin san babana na ce muke, to shi dai malami ne kuma likita ne. Yana karatun Qur'ani, yana malantaka ma actually, yana addu'o'i, yana taya mutane da addu'a ma. Haka nan dai, ba wai irin na malami a zuwa baka kafin alkalami kai ba, eh.
Karatun Kur'ani.
In dai ta kama yana yi. Kuma mama na, kin san ce miki daga Shauri ta fito. Shauri shine gidan sarki. To tun Shaurin tana Dikwa, gidan sarki yake, a nan aka haife ta. To har suka dawo nan Borno. To a nan Borno din da an mata training abubuwa da yawa. To ita kuma ta yi min training.
Shi abin da ya yi tun daga salsala ne dai.
Eh, yawa, eh. To kin san gidan sarki akwai da'a sosai, akwai ɗabi'o'i. To bata bar ni ba, tana kokkoya min abin da ita ma ta kokkoya a can. To kuma ni ma dai na kokkoya haka nan.
Gashi nan kuma har ya zo ya bi yara kuma kowa dai yana yabo, ana yaba su, Allah ya ƙara albarka, ya raya su.
Da jikoki. Alhamdulillah. Amin, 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 amin.
Ah, shin in ka ke ganin gudunmawa a saka al'umma a cikin harkar mulki, wato in inclusive governance zan ce ne, mutane su shigo su dinga ba da shawarwarinsu game da yadda za a tafiyar da mulki. Shin kina ganin ta yaya kamata a dinga shigo da al'umma haka domin su a taimaka a gyara ƙasa gaba?
Eh to, Ni na yi ƙoƙari na a lokacin. Tun ma kan ban zo Villa ba, na yi ƙoƙari kan cewa a saka kamar gajiyayyu, a saka mata. To kuma lokacin da muka je World Conference on Women a Beijing, ni na yi proposal a ba mata 30%, percentage 30 a kowane duk duniya, kan cewa a ba su fili na, ban san yadda zan ce percentage da Hausa ba.
Ba su wani
Percentage dai 30.
Wani kaso.
Kaso 30 cikin 100.
Cikin 100.
Haka a dai fara da Haka ya zama na is mandatory, dole ne duk kowane gwamnati daga federal har zuwa state har zuwa local government ya zama na is mandatory an ba su wannan kashi 30 din.
Kashi 30.
Kuma ya zama na ana ɗaukan mutane da ba su da lafiya, amma kaga ai suna da ƙwaƙwalwa, wasu sun yi karatu. Akwai wani ma wanda muka dinga kula da shi tun a na'uwa har aka zo har yanzu muna tare, wani ana ce da shi Ɗan Ladi. To yana nan a Lagos, shi asalinsa ɗan Adamawa State ne kuma, amma makaho ne. To kuma shine dai da daga farko da na yi taron a nan, shine daga farko ya zama kamar shugabansu su gajiyayyu din, don har yana da doctorate degree. Muna Kano ma lokacin ba mu zo Villa ba, muka ya samu admission a Turai, ya je ya karatu masters da PhD. Idan muka je tattalba, ya zo ma a gidana yake sauka, ni ne mishi aure su. So duk suna nan suna ta kula da gajiyayyu din da su sauransu. To na yi musu taro a nan, na har haɗa su. To tun kan nan ma a Kano na ce su dinga ɗaukan gajiyayyu da su matasa. To akwai wani yaro da ya rasu a Fage, yaron nan wanda ya rasu da gwamnan Kano a jirgi a Jos, wani na manta sunan shi dai.
Gwamnan?
Gwamna Wase.
Wase.
Ai ya mutu tare da wani
Wani mutumi na
wai wani wane ne, wani kwamishina din shi na youth.
Haka ne.
Eh, a lokacin. To shine wannan yaron da aka fara ɗauka a Kano a cikin matasa. To a nan ma mun yi ƙoƙari a dai dinga ɗaukan matasa ɗin. To amma kin san harkokin ne sai da hankali.
Bari mu ƙyale ina ki ɗan sha ruwa mu dawo, muka dawo za mu ƙarasa. Masu kallo da sauraron mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi muka dawo shirin Turakar Hindu zai
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida. Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kai katarin kallon shirin Turakar Hindu, wato muna tattaunawa da Mama Africa, ko in ce Mama duk duniya, ba kowa ba ce illa Dr. Hajiya Maryam Sani Abacha. A ran ke daɗe, muna magana kamar yanzu za ki ga arewacin Najeriya akwai matsaloli na harkan su raping ɗin nan, na rashin sana'o'i. Arewa dai tana ta tafiya ƙasa, tana ta tafiya ƙasa. A matsayinki na wacce 'yan arewa suke kallo, kuma duk lokacin da kika yi magana kina magana da babban murya, ana sauraron ki, ana jin ki. Shin wani shawara za ki ba wa 'yan arewa domin su farka daga wannan bacci da suke, su tashi? Arewa fa tana ta yin ƙasa. Arewan nan kuma ba mu da inda muke da shi da ya fi arewan nan. Muna da komai, muna da addininmu, muna da al'adarmu. Saboda haka wace irin shawara za ki ba wa mutanen arewa in general, da matasanmu da matanmu, da yadda muke tafi da al'amuranmu, da kuma yadda za mu tashi mu inganta sana'o'i, in karatu ne mu mai da hankali a karatun nan, domin an yi nisa an bar mu a baya?
To, arewa kin san mu daban muke. Halinmu daban, addininmu daban, al'adunmu daban, abincinmu ma daban, geography ɗinmu ma daban. Yanayin arewa ma da na nan tsakiya ma daban, da na kudu ma daban. Saboda haka muna da bambanci da yawa. To kuma ni abin da nake gani, 'yan kudu tun daga farko Turawa suka fara shigo musu a jirgin ruwa. To sai suka zo musu da addinin na Christianity, suka zo musu da Irin nasu shawarwari yadda su Turawa suke yauwa suka zo musu da kuma irin hatta sa rigansu, irin su coat da tie da su sauransu ɗin har da hula.
Irin tsare-tsare suke tafiyar da al'amuran rayuwarsu.
To suka zo musu kuma da al'adun Turawa, suka haɗa musu da addinin, suka kokkoya musu. To shi yasa shi ɗan kudu duk yawanci abubuwan da yake akwai ɗan Turanci a ciki wanda shi yake ba su nasara. To mu kuma nan Arewa, kafin su zo, kakanninmu can Larabawa sun riga sun shigo. To sun kawo addinin Musulunci, sun kawo su ma rubutu da karatu irin na Arabiya.
Na ajami.
Eh, kuma sun kawo kasuwanci irin na Arabiya da su sauransu, irin dai na kayansu na can can can. To a nan aka koya mana sa waƴansu kaya da sa hula da rawani. A can aka koya mana irin girke-girkensu ma da su su gurasa mana da gurasa da alkaki da su dubulan da dai abinci kala kala.
Su gurasa kenan. Da su alkubus dai duk iri irinsu dai.
Duk dai su ne da yawa da an kakkawo. Kuma su ma sun zo sun yi aure-aure, an haifi yara, an bar su a baya. Arewa suna da Larabawa kala kala daga North Africa, daga Middle East, duk akwai 'ya'yansu da yawa.
Gaskiya. Gaskiya.
To kuma an zo an same su da sarakunansu da addininsu da al'adunsu, ba yadda za a yi Bature ya canza su.
Gaskiya.
To sai suka tafi da mu yadda muke. To ai da suke tafiya kuma sai suka ga kamar mu muna da hankali, muna da tarbiyya, kuma muna da al'adu masu kyau saboda Musulunci, kuma saboda ilimi, kuma dai saboda irin dai dama mu daban muke.
Gaskiya.
To sai suka bar mu a yadda muke. To ni ina ga laifi kaɗan shine yanzu da yake duniyar ta hargitsu gaba ɗaya. To yaranmu sun je sun yi karatu a ƙasan waje kala kala wanda al'adunsu daban ma da Afirka ɗin ma gaba ɗaya. Sun zo sun yi karatu. Wasu ma suna nan suke zuwa makarantun kudu su yi karatu. To kuma dole su koyi waƴansu al'adunsu na can. Waƴansu kuma daga kudun ma suna zuwa arewa su yi karatu. Kuma sun fara jin yaren mu, su ji Hausa har da Barbarci har da komi suna koya, suna ji.
Gaskiya.
To duk abun sai ya zama na mun zama kamar jollof rice.
Haka ne.
Duk mun harhaɗu.
Mun kwaɓe dai kawai.
To sai arewa sai ta fara mantawa da nata ɗabi'un. Kin san kuma zamani yana tafe yana tafe, yara ana daɗa.
Gaskiya. Wayewa.
Eh, to ba waye ba ce ba.
Wayewa za a ce ko?
Kamar da Turanci sai a ce indoctrination. Indoctrination shine a sa maka ra'ayi a kanka. Ka je ka koyi wani ra'ayi a America, ka je ka koyi wani ra'ayi, ka zo ka ga ai ya fi naka, is more superior.
Wanda ba naka ba.
Ka ga ra'ayin nan kamar ya fi naka kyau ko ya fi naka mutunci.
Ka raina wanda kake da shi.
To ai daman ɗan adam haka muke.
Haka ne.
Yanzu aka kawo wannan zanin aka ce wannan made in Ikeja, sai kace nan ma Najeriya ne. Kuma duk kyansa ba za ka saka ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma kuma in aka ce maka wannan ai ɗan Japan ne, yauwa, to sai ka siya.
Gaskiya.
To ko ka je Saudiya za a ce maka wannan ɗan America, wannan ɗan Japan. To amma ɗan China sai a ce maka wannan su they are not, ba su da mutunci sosai.
Eh, quality.
Yauwa, to ɗan adam dama mu halin mu kenan. To ina ga abin da ya damu arewan mu kenan. Mun fara kaucewa namu al'adun da addinin ma yadda ya kamata da dai da sauransu. Amma kuma za ka ga ana karatu, ana huɗuba, ana tafsir, ana abubuwa da yawa. To sai ka ga yana shiga kan mutanen nan, suna ɗauka suna amfani da shi ko ba sa yi. To su ma Kiristoci su ma ina ga su ma gara mu. Za a kai yaro makarantar allo zai yi ɗan karatunsa, ko a gida za a koya mishi.
Za dai a samu na sallah.
Kwanan nan ma na ga wani bidiyo aka turo mana ma, ko a Ingila ne ko a ina ne. Yara suna tafiya wani yake musu tambaya: "Kai wane iri ne?" "Ai ni musulmi ne." To ya karatu wani abu daga Kur'ani. Ya fara karanta Baƙara, wani ya ƙulhu, wani dai haka duk suka dinga karatu. Yaran musulmin gaskiya duk sun yi karatu. Amma su yaran Kirista, ɗaya aka ce mata waye Allahnki, ta ce Jesus. Sai ya ce to su waye familin Jesus? Wallahi bata san ma Maryam uwar Isa ba. Bata san Mary ba. To ka gani wannan ba a koya musu addini yadda ya kamata ba. So duk duniyan ta kauce ta goce, kuma kawai wai waye kai ne, amma ka ga ana komawa duhun kai, ba wayewa a cikin nan.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya ne.
Yauwa. To shi yasa wasu suke ta musulunta, suke ta musulunta.
Haka ne.
To wasu kuma suna ƙyamar musulunta, da sun ga musulunta sai ce tafi ku ba mu guri. To amma kuma da sun yadda sun ji, ko dan ma kai ya waye, ka san ma me abokinka yake yi.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa, to da ya fi. To ni ina ga abin da ke damun mu kenan.
Gaskiya.
Na biyu kuma ina ga son kai da son kuɗi.
To kowa yau yana so ya sa babbar riga mai tsada, kowa yana so ya je ya gina ƙaton gida, kowa yana so ya je ya shiga mota mai kyau mai tsada. To abubuwan kuma ba za ka samu kuɗin a take ba, kuma ba a son a yi aikin, ba a son a nema, ba a son ba wannan hankurin ka yi.
Dare ɗaya kawai ake son a ga an zama.
Eh, to shi yasa ake sa kidnapping din, a kwashe wanda suka yi aiki shekara da shekaru kuɗi. Shi yasa ake abubuwa da ya gasa dai da yawa marasa daɗi. Ko kuma sanda muka je Beijing ake ta hira, ake cewa 'yan Najeriya suna zuwa ƙasashen waje suna sai da kansu. To kuma kin gani haka ba daɗi. Kuma Turan suna magana sai sun ga juya suna kallo na, to ke ya country, ƙasan ki ne, eh, ke ce shugaba, ki je ki sayar da zaki yi da su. To muka dawo muke cewa to kana sana'a ko na kwasan kashi ne, ba zan ce ka daina ba, sai dai na baka abin da ya fi wancan ko ma ya kai wancan, ko ba haka ba? To suna tafiya ana dukansu, ana kashe su fa. Har Asian nan wallahi muna gani a fim ana tura ana yanka yara 'yan mata, ana musu mugunta, ana jefa su a ruwa wajen su Italy ɗin nan. Abin tausayi, abin takaici.
'Yan mata 'yan Najeriya ke?
'Yan Najeriya, amma dai yawanci dai kudu, of course.
Kudu, masu irin zuwa neman aiki ɗin nan.
Eh, to za su je garin neman aiki kuma sai su hada da abubuwa ga sanan dai marasa daɗi.
Na ta ke ganin za a gyara arewa nan?
To ai lokacin sai na fidda FIP, Family Economic Advancement Program, a same ka a baka kuɗin da ka je can ma ai neman kuɗi ne. Yau ka zo ka yi hidimarka da shi. To kuma duk kuɗin ƙasan waje, ko da a lokacin ka zo ka canza, za ka ga akwai ɗan riba. To sai na ce to a ba su kuɗi, gwamnati ta bamu. Muka ce to a raba kowane local. A lokacin da fito da takardan bayyana kai, ko me ake ce mishi, irin ka je local government ɗinka a baka.
Kaman wannan menene ake ce mishi, na kai ka nuna kai daga nan local
Daga nan local government, yawwa. To shine. To a lokacin muka fitar da muka ce to kada wani dan wani guri ya zo ya ɗauki mai dan wani guri kuɗinsa dan yana zaune a garin, ko zai iya koma garin sa ya je ya ɗauka, saboda shi dan wancan local government ɗin ne na wani gwamnatin. Shi kuma wannan, to kin san mu yan arewa sai a ƙwace musu abu da su sauransu. To shi yasa mana fito da irin wannan identity card ɗin ake ta yin su. To yanzu ma har yanzu ana ta yi for siyasa, for everything, which is yana da kyau a yi ta yi din. Kowa yana da lungun da ya fito, kowa yana da ƙauyen da ya fito, da local government ɗin da ya fito, da ƙauyen da ya fito a local government ɗin, kuma an ba shi takardar shaida. Za ka zo yauwa, shaidan ɗanka, za ka zo ka identify da sauransu for whatever abin da za ka yi duka. To amma sai da next government sai bata ci gaba ba. Dan mun shirya za a baka kuɗi kuma a koya maka sana'a inda kake so, ga sana'o'i kala kala, sai a koya maka irin sana'an da kake so ka koya. To aka koya maka sana'a kuma za ka yi sana'an nan. In kai sana'a kuma aka koya maka, aka fito da inda za a sai da kayan. Dan ba za ka yi sana'a ba kuma a barka da kuli-kuli ko daddawa ko wani abu ko ɗinki ko whatever. To sai aka yi maka kuma market outlet inda za ka je ka siyar. Yawwa, a siyar maka da yawwa, haka, yawwa. To mun dan fara. To da next government suka zo, ina ga ba su interest a nan, su suna da maybe a different interest. To duk sai suka karkashe. Kuma kin san al'adunmu kenan Afirka, da ka zo abin da mutum ya riga ka yi sai ka mai da shi ma maƙiyinka, kai ba ka son shi, shi ya yi laifi, shi ya yi barna, a yi ta zagi. Kuma ana ta yin wannan, an daɗe ana yi. To kaga ba za a ci gaba ba kuma ya kamata.
Ci gaba, an ɗauko aikin alkhairi da al'umma za su mora.
Yawwa. To kai kuma ai da sai ka bari.
Ka rushe.
To.
Maimakon ka ɗora, to yaushe za a ci gaba kenan?
To kamar PTF ɗin nan, kin ga muna zuwa nan sai wata ƙawata 'yar kudu ce, tana aiki a Elf. Elf kuma kamfanin man ne, man fetur na France. Sai ta ce a'a, su fa wayannan kamfanin mai fa a ƙasan waje suna taimakawa, a yi musu magana su taimaka. To ran da na fara buɗe family support a nan Abuja, na tara kuɗi na gina wannan asibitin. To na rubuta a speech ɗina, ban ce eh ku 'yan Shell, Mobil, kaza kaza ku zo ku kawo kuɗi, sai na ce international community su kawo mana ɗauki, a zo a taimaka. To lai sai suka ce ba za su yi ba, dan dai kawai Najeriya ne ko me ban sani ba, amma wasu a ƙasashe an ce suna yi. To sai suka ce ba za su yi wannan Tallafin ba.
Allah ya gani kun yi duk iya abin da za ku yi domin ƙasar nan ta samu ci gaba, Allah ya ba da lada. Shin ina me kike tunawa idan kika tuna a lokacin mulkin ku kikan ji daɗin cewa yau mu muka bar wannan abu, ko ba ma nan za a dinga tuna da mu cewa mun kafa wani abu al'umma za ta tuna da shi?
Eh to. Eh to, kaman bayan asibitoci da na giggina, akwai wani ma asibitin particular a Sokoto. Wasu Turawa suka same ni suka ce wannan cuta ba ta da kyau, kamar tana kamar yadda fara ko tsutsa ke cin ganye ko alayyaho, to haka cutar ke cin jikin mutum, especially yara, ko ta fi kama wajen fuskansu. Ba irin cutar nan ba ne mai bata hanci, ita dai kawai ko ina ta samu sai ta ci sai ta bata. To sai na sa aka gina musu asibiti a Sokoto. To don sun ce wajajen Sokoto ɗin nan zuwa Nijar, nan ne wajajen da ake samun irin wannan cututtukan. To sai aka ba su guri a Sokoto aka gina. To sunan cutar noma ko noma ne ko noma ne dai, ya aka gina ta ta zama Noma Hospital. To tana nan da har yanzu ana amfani da ita, ana magungunanta. To in ka tuna da abubuwan nan da kai na taimakon mutane, sai ka ji daɗi kan cewa tafiya da kai baka je ka ɓata lokacinka a banza ba.
Kuma ko ba ka nan dai ka bar abin da za a
Eh to, na bar asibitoci, na bar makarantu, ko na taimaki mutane haka. Akwai wani gida da muka samu a wani guri a Maitama. To mutane 'yan Najeriya sukan zo, duk mai buƙata sai ya zo. To kuma kin san na ministrin mata. To bayan na ministrin mata ɗin nan kuma kin san akwai legal section a ciki na shari'a. To sai muka yi legal aid unit. To legal aid unit ɗin nan shine kaman in mijinki ya tozarta miki, ko kuma kina daidai da wani mishkila da wani ko ciniki ko dai whatever dai, sai ka kai ƙara sai a share maka hawaye. To shine yana cikin kowane Ministry of Women Affairs.
Akwai irin zawarawa a ciki wanda ko aure ya mutu za a dinga ɗan taimakawa da sauransu, ko iya kawai wanda miji ya
A to, an ka kai miji kana sa aure ai sai a ɗaura maka. Eh to, duk abin da ka kai dai sai a yi maka a gurin. To yadda dai abin ya kasance kenan a lokacin.
Kusan kowa muka yi hira da ita, muka samu dama muka yi interview ɗin nan da ita, in muka ce wace ce role model ɗinta, sai ta ce Inna. To shin za mu so mu san role model ɗin Inna, tunda mu kowa muka je muka samu sai ya ce mana Inna ce role model ɗin shi. Yau muna son mu ji role model ɗin Inna.
Iko Allah. Role model ɗina addini na.
Masha Allah.
Shi ya ɗora mu kan farki madaidaiciya. Kuma sai uwata da ta rene ni ta koya min abubuwa.
Gaskiya.
Eh, that is the role model, dan ba kowace role model take abin da kai za ka yi ba. To daga Allah sai Qur'ani sai Annabi. Su ne dai role model ɗin duk wani musulmi a duniya in ya bi daidai. Sai kuma uwata da abubuwan da ta koya min. Eh, babana.
Shin Inna, me kike tuna wanda ba za ki taɓa manta da shi, wanda ya faru kika ce kai, dama ban ga wannan lokacin ba? Abin yana har yau yana zuciyarki, in kika tuna wannan abu ya taɓa ki sosai. Me wannan abu?
Babu.
Babu.
Ai ni musulma ce, komai ya kaddara ne. Kuma an ce ka rungumi kaddara. Mai kyau zai zo, mara kyau zai zo, kowanne zai zo. To alhamdulillah, in Allah ya kawo mai kyau mun gode Allah, alhamdulillah. In kuma mai ɗaci ya zo, to shi ma haka Allah ya so. To sai ka hankura kuma sai zai wuce, duk dai mai wucewa ne.
Gaskiya ne, duk mai
Eh, komai mai wucewa ne. Ƙarshen ta ta zo rayuwar ma ta zo ta ƙare ta wuce kuma. To alhamdulillah.
Insha Allah, Allah zai ci gaba da bar mana ke.
To Allah ya bar mu duka tare.
Insha Allah.
Eh, Allah ya bar mu duka tare.
Shin wane kalar kaya Inna ta fi son sawa? Eh, Inna.
Eh, ina son blue.
Masha Allah.
Eh, kuma sai ya zamana muka dace mai gida ma yana son blue. To ina son fari. Mama na ta ce duk Juma'a in sa fari, zaki ga duk Juma'a ina sa fararen kaya. Ina son pink da yake shine kalar 'yan mata. Eh, ladies color. To ina sa ni kala ma ina saka, amma gaskiya ban cika son jawur ɗin nan ba, wani kala ja kai irin red carpet ɗin nan. Ni a gidana ma bana son red carpet irin wancan.
Kala ko dan ke fara ce shi yasa?
A kawai dai. To sai ma na zo nake karanta cikin wani hadisi ya ce ai ja kalan shaiɗan ne, kuma baki ma kalan shaiɗan ne. To kuma ka haɗa ja da baki kuma ai ka haɗa shaiɗan ɗin gaba. To ni duk bana sa su irin wa'annan.
Inna, da zan ce zan mai da ke Makaranta primary, secondary ko university, wanne ne zaki kika fi tuna da shi? Wace rayuwa ce kika fi jin daɗin ta, secondary ko lokacin primary school ko kuma lokacin?
Kasan to kowanne da shi. Muna primary da dai muna yin day, muna ƙanana muna zuwa. To da na zo nan Kano, muna primary muna boarding. To a boarding ɗin gaskiya ba to kai kana yaro gaskiya ba za ka ce ba daɗi ba ko dai, amma dai gaskiya sai in Bature ya ce hindsight, daga baya za ka lura za ka ga ba don za a ba mu kunu a kwanon sha duk yayi lamba. Kin san mutane da kwano ne ba tangaran. Za a zo za a ba mu tuwo ma a kwano. To duk ƙarƙashin ya dandake, in ma aka sa miyan kuka ko kuɓewa yana ga baki.
Kana ci da
To sai dai mu tsatsakuri saman sai mu ci, sai mu bar sauran, because ba za ka ci lamba ba.
A lokacin a primary school ɗin kenan?
A primary school, a nan filin jirgin saman nan, GGS. To kuma gadonmu gaskiya sai aka sa kaman cupboard, ba cupboard ba, aka sa kaman wani dutse haka ko daga can daga nan kuma sai aka saka kaman block haka nan. To sai aka kawo katako uku ne, mai faɗi na mai faɗi da wani siriri a tsakiya. To sai a kawo karaunu sai a shimfiɗa kan gadon, sai a baka blanket biyu, bargo guda biyu. To inda zafi sai ka shimfiɗa biyu ka kwanta, in ba zafi, inda sanyi sai ka shimfiɗa ɗaya ka rufe da ɗaya. Filo kuma sai an baka a gidanku ka zo, in ba filo ka dukunkuna da abin da zaka dunkuna ko ka sa hannunka ka kwanta. To haka dai muka yi primary school. To kwanan cin abincin nan shine problem ɗinmu. Muna zuwa kuma an hana mu sa takalmi. To kuma ni Wallahi mu ko da yake ni yadda nake, to in hunturun na ya zo duk kafan yara faffashewa yake nan, diddigen faffashewa suke.
Haka ake tafiya da ƙafa?
Ni ma nawa yakan da ya ƙoƙari ya farfashe, sai ga yara sun ɗauki zare da allura suna ɗinkawa.
Ƙafar?
A lokacin wallahi a ɗauki zare da allura ɗinka, ni dai na ba zai ɗinku ba. To amma sai a hana mu zuwa class da ta ni kuma babana bature ne, ni kullum a gida ma da takalmi nake yawo. In ma ina yawo haka nan, wallahi ba abokanan babana ma su ce, "Maryam, where are your shoes? Je ki sa takalman ki." To a baturiya ni na tashi. Amma a makaranta kuma sai in zo da takalma na sai in bar su, ko weekend ko after class sai dai in sa. Amma a haka da ba za ka sa ka je class ba. Ko kin ga lokacin Turawa ne ma kuma teachers ɗin.
Malaman.
Malaman.
Wai me yasa suke yin haka, inna? Na gadon da ba sa bayar da guri mai kyau na kwanciya da kwana.
Al'adunmu.
Shi ne, wai sai kun ci abinci kenan a tas, a kwano.
Al'adunmu, A kwano.
Eh, a kwano.
Kwanan nan akan ba mu kunu ma a kwano, sai dai ka sha sama saman ka bar na ƙasa. Don gaskiya lamban yana ɓatawa, yana ɓata kalan abincin.
Abinci.
Allah to daga nan sai muka zo shekara, sai aka ba mu gado, sai aka ba mu vono maimakon wannan katako da yake su ba musu wannan provision din wannan duwatsun da katako ba. Aka ba mu vono, amma shi ma dai karno ne dai da wannan bargo.
Da bargo.
Da bargo. To sai da muka zo muka tafi Dala, a lokacin mun zama Turawa, sai ake ba mu vono da katifa da fulo da bargo, amma kai zaka kawo zanin gadonka da gidan sauranka. Haka dai but amma Dala lokacin kamar Turai gaskiya, Dala ta fi kyau, don aka samu tebur mutum shida shida, biyu nan, biyu nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Aka sa manyan aji da ƙananan aji, haka ake haɗa mu. Kuma aka sa mana kamar dai a gidanka da plate, da plate, ba kwano mai lamba a nan.
Ba kwano An samu ci gaba.
Eh, da plate. Eh, da glass ɗin shan ruwa, da plate, da fork and knife, da spoon, da kuma glass ɗinka na shan ruwa. Akwai kuma buta a tsakiya kaman abin ɗiban ruwa yau, mug.
Okay, mug.
Mug, eh, akwai babban mug. Akwai kuma wata Mama Halima da dai wata suna raba mana ruwa. Ko kin san ruwan lokacin is very good, ruwan famfo. Sai a kawo ruwa a ajiye a tebur, sai mu ɗiɗɗiba mu sha, kuma muka tashi sai su kwashe.
Cututtuka a ciki, ba komai.
To Kin san muna da immunity Africa ai, alhamdulillah, amma dai ana ƙoƙari gaskiya.
Direct from tap.
So that was good. It was standard din yana da kyau sosai, kuma akwai matrons, akwai teacher on duty da su sauransu, kuma an kula da mu. Da safe za a ba mu kunu, amma a cup, amma cup mai kyau, suna su cup din ba glass ba, amma irin wannan na kasuwa, amma smaller cup.
Mai tasa ɗin nan ko?
Mai tasan nan, sai a baka siga ɗaya, kunun tsamiya mai kyau.
Eh, fresh, sai ka je ka sha ka tafi class. In an zo break sai ka ci breakfast. Whatever, ana ba mu su doya da hanta, miyan hanta, ana ba mu burodi da su sardine, ana dai ba mu dai abubuwa dai da yawa dai for breakfast. Eh, wata rana ba mu su kwai haka nan dai. Kuma da rana a ba mu abinci, da dare ma a ba mu abinci. To in between muka zo kuma wani break kamar 11 za mu dawo hostel, to sai a ba mu fruits. To duk menene, ko gyada ne a gari, ko kwaruru ne, ko lemu ne, ko ayaba ne, ko duk dai, ko mangwaro ne, da abin da ke nan dai duk za a ba mu. Eh, za mu ci, kowa za a ba shi ɗaya ɗaya. Kowa dan adalci sai a ba ita head girl din, ita sai ta sa mata a babban kwano, to sai dai ta cire ta baka. To duk abin da ya zo shine rabonka, ba za a bari ka zaɓa ba, ita ma kuma za ta zaɓan maka ba. Adalci kenan, an koya mana wannan.
Lokacin ana koya
mana adalci. To eh dai, to gaskiya Dala was very good, amma yanzu da muka koma gaskiya
abubuwa
matrons din are not educated. Sai kawai ticocin sai su je su ɗauko danginsu a ƙauye sai su zo, kuma da illiterate, gaskiya ba abin da za su yi wa yaro dan makaranta and secondary school for that matter. To dai haka dai na je na da su dai, gaskiya abin ba daɗi.
Shin wani kalar abinci kika fi son ki ci?
Tuwo da miya mana, ba shine namu ba? Akwai tuwo kala kala ai. Tuwon shinkafa, tuwon acca, tuwon semovita, tuwon meye Tuwon tsari, da burabuskon mu na Maiduguri, da komi da Duka ganye, ai ina son ganye da yawa.
Tuwon sakwara. Da miyan ganye ko? Gaskiya ne. Ko shine secret na beauty din har
Wane beauty? A wannan ba wani beauty da nake da.
Har yanzu
Na ba wani, a ba na ba ne da komi.
Mun gode sosai da lokacinki Ba mu, muna miƙa godiya a madadin ni da kuma dukkan wanda suka taimaka muka kawo inda muke a wannan shiri na Turakar Hindu.
Haka ne.
Muna godiya, za mu yi sallama da ke.
Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Amin ya Rabbi.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilimantu kuma kun nishaɗantu kuma kun ɗauki darussa a tattauna da muka yi da Mama Afirka.
To mun gode.
Kuma da fatan irin labaran da ta ba mu da irin tarihin da ta ba mu, na san akwai waɗanda yaran nan da ba a haifa ba ma a lokacin da ta yi mulki, lokacin da suka yi gwagwarmaya suka mulki Najeriya. To ga Inna ta zama allon kwaikwayon 'yan Arewa. Muna kira gare ku da ku miƙe ku tashi tsaye. Waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta mu da su, su ne fa abin alfaharinmu a arewacin Najeriya. Saboda haka mu bi su da addu'a da fatan alkhairi. A madadin ita babbar baƙuwa, wato Dr. Mrs. Hajiya Maryam Sani Abacha, da waɗanda suka taimaka shirin Turakar Hindu ya zo inda yake, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu ga ina jirgin shirin Turakar Hindu zai dosa.
To, alhamdulillah.
Wa rahmatullah.